أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin waƙa. Ga abin da Shafir Gani Annabi sai yake faɗa a cikin littafin sa Taɗirin, mujalladi na farko, shafi na 195, babu sini, babu da yake magana akan harfin sini. Yake cewa duk wanda ya ga yana yin waƙa domin neman duniya zai riƙa yin shaida ta ƙarya. Saboda Ƙur'ani ya ce ala innahum fi kulli wadin yahimun, saurara bari faɗi kika ji, kowane kwari na ƙarya faɗawa suke su mawaƙa. Saboda haka in kai mafarkin kana yin waƙa a cikin mafarki, to lalle za ka zama mai shaida ta ƙarya. Sukan yi zambo, sukan yi zagi, sukan yi habaici a cikin waƙe-waƙensu. Sai dai in mutum ƙasida yake karantawa a wani majalisi na alkhairi, to wannan yana nuna cewa lallai alkhairi zai samu. Amma yin ƙasidan ba yaban annabi take yi ba, zambo ne da sauransu, mutum zai karkata zuwa munafunci da wasu abubuwa wanda ba su da kyau. Zama a wurin da ake waƙa ba ta annabi ba da sauransu, haƙiƙa mutum ne za a riƙa faɗin wani abu a kansa wanda shi bai san ana faɗi ba, kuma abun ba gaskiya ba ne, ba daidai ba ne, zai zama mai share ƙarya. Kai shi ta waƙa a cikin mafarki fa kalamun baɗilun, wani zance ne ɓatacce wanda ba ya da kyau. Ya danganta da yanayin wanda ya waƙa, da yanayin yadda yake, da irin waƙa da yake faɗi, da furucin da yake faɗi. Saboda idan muka duba firiya da tafsiri da aka kawo na Ashe Ibrahim Inyass, yake cewa shi waƙa kamar zance ne, in kai zagi a ciki zai zama baya da kyau, in kai yaban manzon Allah a ciki kuma sai ya zama maka abu ne mai kyau. Jama'a muna yi maku fata alkhairi. Assalamu alaikum.
Soyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin annabi.